أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون. أفلا تذكرون. أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne ya haɗa mu wannan rana ta Lahadi, wanda shi ne wuni na 23 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1438, wanda kuma ya dace da 18 ga watan 6 miladiya 2017. Jiya mun kammala bayani akan jerin kissoshin annabawa wanda Allah subhanahu wata'ala ya kissanta mana a cikin wannan aya, a cikin wannan sura afwan. Kamar yadda na ambata tun kafin mu shigo kissoshin cewa za mu ga annabawa ne guda shida wanda Allah subhanahu wata'ala ya jero su. Wasu annabawa guda biyu sun shiga dimnan istiqlalan, shine kissan annabi Nuhu, ta Annabi Ibrahim tana biye da shi, sannan ta Annabi Musa da Harun, sannan ta annabi Ilyas, sannan ta annabi Lut, sannan kuma ta annabi Yunus. Idan muka duba waɗannan da na ambata su ne asalin kissar. Dimnan ambatan annabi Harun ya shiga a cikin kissan Annabi Musa, sannan kuma dimnan annabi Ismail da Annabi Ishaq su kuma sun shiga a cikin kissan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To idan mun kula lokacin da aka jero wannan kissoshi na annabawa guda huɗu da Annabi Ibrahim, annabi Nuhu an ce salamun ala Nuhin fil alamin. Da aka zo wajen Annabi Ibrahim an ce salamun ala Ibrahim. Da aka zo wajen annabi Ilyas an ce, ko kuma a wajen Annabi Musa an ce salamun ala Musa wa Harun. Wajen annabi Ilyas an ce salamun ala Ilyasin ko ala Ilyasin. Sannan da aka zo kan annabi Lut da annabi Yunus, mun ga ba a kammala da wannan ainihin dajiya da ake yi ba, ba a kammala ainihin wannan ba. To amma sai malamai suka ce wala Allah abin da yasa Allah subhanahu wataala bai yi dajiya da wannan ba, salamun ala fulan inna kadhalika najzil musinin innahu min ibadil mu'minin, domin Allah ya yi dajiya ta gaba ɗaya a ƙarshen suran. An ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, sai aka ce walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ana duk Allah ya dunkule annabawan da wanda ma ambatansa ya zo a cikin suran da wanda ma ambatansu bai zo bai ce wa salamun alal mursalin, amincin Allah ya tabbata ga dukkan manzanni ba dai ga baki ɗaya. Kun ga da Qur'ani wani abu ne wanda ana ijtihadi ko kuma ai kan kamba, to sai a ce to tunda dai ba laifi aka yi ba dan an yi salati ga wani annabi, to sauran annabawan da ba a yi ba a cike a ce salamun ala Lutin fil alamin, salamun ala Yunisin fil alamin. To amma haka Allah ya so wahayin ya kasance, Ba wai dan suna da ragowar ko ƙarancin matsayi ba, a'a, shi Allah la yus'al amma yaf'al. Duk abin da Allah ya haka yake so ya tabbatar da shi. Kuma kamar yadda na faɗa, ko da duk sauran ma ba ambaci wannan ba, Allah da ya dunkule su ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, ya ce wa salamun alal mursalin. To kaga shikenan wannan ma ya riga ya ishe su. To Allah subhanahu wata'ala bayan ya kammala bayani akan waɗannan annabawa masu tarin daraja, sai ya fuskantar da magana zuwa ga mushrikan Qurayshawa, ya ce fastaftihim, ka tambaye su, ali rabbikal banatu wa lahumul banun, yanzu kenan 'ya'ya mata na Allah ne kuma su ne suke da 'ya'ya maza? Am khalaqnal mala'ikata inathan, ko mun halicci mala'iku a matsayin 'ya'ya mata, wahum shahidun, kuma su suna halarce akai wannan. Allah ya ce ku saurara, innahum min ifkihim la yaqulun, su saboda kiran ƙaryarsu suna cewa waladallahu, Allah ya haifi ɗa. Sai Allah ya ce wa innahum lakadibun, kuma tabbas su tatattun maƙaryata ne. Asqafal banati alal banin, yanzu zai yiwu a ce Allah ya zaɓi ‘ya'ya mata akan ‘ya'ya maza? Malakum kaifa tahkumun, me ya same ku saboda me kuke irin wannan ɗanyen hukunci? Afala tadhakkarun, me yasa ku ba kwa gargaduwa, ba kwa wa'azantuwa? Am lakum sultanun mubin, ko kuna da wata hujja mabayyaniya? Fa'tu bi kitabikum in kuntum sadiqin, to ku zo da littafin ku in kun kasance magaskata a cikin da'awarku. Irin wannan fastaftihim an faɗe ta a farkon sura, fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazim. Wasu malaman tafsiri suka ce ita wannan fastaftihim atafi ne akan waccan ta farko, duk da ba a kawo harful atafi ba, to amma dai atafi ne akan waccan. Wasu kuma suna ganin a'a, ita ma istiqlalan ne. To ko mun ce istiqlalan ne ko mun ce taba'an ga waccan, duk dai magana tana komawa zuwa ga mushrikan Qurayshawa wanda ake yin wahayi akan wato a lokacin rayuwarsu. Allah ce fastaftihim, ka tambaye su, kamar yadda muka ambata a wancan gabar, an ambaci abin da suna istifta, neman fatawa, saboda dalilai akalla guda biyu. Na farko, Allah zai iya cewa fas'alhum, to amma da ka ce fastaftihim, domin ita fatawa babban sha'ani ne, babban al'amari ne. Ko yanzu wani ya zo ce malam ina da fatawa, ma'ana wani babban al'amari ne a wajensu da yake son neman ƙarin bayani. To sannan ana zuwa a yi fatawa a wajen wanda aka gamsu da cewa zai iya ba da cikakkiyar amsa gamsasshiya. To kenan wannan tambayar a wacce ta zuwa ga masu faɗa a jin Ƙuraishawa, wanda duk abin da suka faɗa sun faɗa da yawun sauran, maganar su da ita za a yi izina, kuma magana ce wacce take babba domin ta zamo jini da tsoka a wajen da yawa daga cikin mushrikan Larabawa. Cewa fastaftihim, ka nemi fatawarsu, ka nemi ƙarin bayaninsu. Ali rabbikal banatu, shin yanzu ga Ubangijinka ‘ya'ya mata suke, wala humul banun, kuma gare su ‘ya'ya maza suke? Wannan ɗanyen hukuncin haka yake so a wajen Larabawa. Mun ambata irin wannan aya a cikin Suratun Nahal, wa idza bushira ahaduhum, ko kuma wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, ko wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsiku ala hunin am yadussuhu fit turab ala sa'a ma yahkumun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa duk lokacin da aka yi wa ɗayansu bishara da ya mace, dhalla wajhuhu muswaddan, zai wuni fuskarsa ta murtuke tana baƙiƙirin, min su'i ma bushira bih, saboda munin abin da aka yi masa bishara da shi. Yanzu a matsayinsa na wanda yake babba mai daraja a ce an haifa masa ya mace, to zai dinga tunani, a yumsikuhu ala hunin, shi yanzu zai riƙe ta ne riko na wulakanci, ba abincin kirki, ba tufafin kirki, ba kyakkyawan mu'amala, am yadussuhu fit turab, ko ya je ya binne ta ainihin a ƙasa, ko dai ya samu wani rami ya jefa ta, ko kuma ya rami shi da kansa ya je ya jefa ta. Zai dinga tambayar kansa me ya kamata ya yi.
To saboda haka wannan abin da suke kyama sai gashi wa kuma sun jingina ma Allah subhanahu wataala. To sai aka ce a tambaye su. Malaman tafsiri suka ce idan muka duba usulubin wannan ayoyi da za mu tattauna a kansu yau, Allah sai ya kawo abun da usulubi na tattaunawa ko ka ce na muƙabala. Shimfiɗar farko a so mu gabatar da tambaya, mutum ya gamsu cewa kaza haka ne, to sai a gina hukunci a kai. Kun ga da farko aka ce fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun, ka tambaye su shin tabbas haka abin yake a cikin aƙidunku, ‘ya'ya mata na Allah ne kuma ku ne kuke da ‘ya'ya maza? Domin abin da ya sa ya zama usulubin tattaunawa, idan abokin tattauna kai masa mufaja'a da cewa to shi kenan tun da ka ce kaza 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 kaza, sai ce to ani ban ce ba, to kaga ya rushe kaga tun farko. To amma yanzu ka so mu tattaunawa, shin yanzu ya gamsu da kaza, to sai ka gina abin da kake so ka gina a kai. Ali rabbikal banatu wa lahumul banun, shin yanzu ƴaƴa mata a wajen Allah ake jingina su, ma'ana na Allah ne, kuma ku ɗin nan ku ne kuke da ƴaƴa maza? To kaga amsa shine eh, a wajen su haka abin yake. To shikenan. To sai ce am khalaqanal mala'ikata inathan wa hum shahidun, shin koko mun halicci mala'iku a matsayin ƴaƴa kuma su suna halarce? Domin lokacin da suka ce eh haka abin yake, to duk abin da zaka tabbatar kuma akwai buƙatan dalilan tabbatar da shi. Ko dai abin nan ya zamo cewa ka gani da idanka, ko kuma ya zamo an baka labari ta hanya sahihiyar hanyar da ba za ka iya karyatawa ba, ko kuma a kana da wani rubutaccen abu baka gani da idanka ba, ba a baka labari ta ingantacce hanya ba, to amma kana da rubutaccen abu kuma gamsasshe gaskatacce cewa haka abin yake, to sai aka biyo musu da wannan tsarin. Am khalaqanal mala'ikata inathan wa hum shahidun, to yanzu mun halicci mala'iku a matsayin ƴaƴa mata kuma su suna halarce, suna gani da idan su. Ai duk abin da zaka ba da labari in dai kai mutum ne sahihi, ba wai wanda yake mara tsari ba, to duk abin da zaka je ka ba da labari kai ma ya kamata a ce kana da dahir, domin kada a yanka ta tashi sai ka je ka yi bayani sai a ce abin ba haka yake ba. Shi yasa ba a san azarbabi a wajen isar da sakonnin maganganu, ka bari musamman a ce babbar magana, dan ka iya faɗa kafin wani ya warware kai ka zo kuma ka warware kai da kanka. To saboda haka babbar magana irin wannan ya kamata ainihin sai an samo daga tushe. To shi yasa aka ce am khalaqanal mala'ikata, to koko mun halicci mala'iku inathan a matsayin ƴaƴa mata, wahum shahiduna, su suna nan a halarci a gaban su aka yi. Shahiduna a nan zai iya ɗaukan ma'ana biyu. Ma'ana ta farko wadda na faɗa cewa shahiduna suna nan a gaban su akai, kamar yadda Allah ke cewa ma ashhadtuhum khalqas samawati wal ardi wala khalqa anfusihim, ba mu halarto da su ba a lokacin halittar sammai da ƙasai, ba wanda duk zuƙi ta mallansa ya ce a gabansa aka gina sama ko a gabansa aka gina ƙasa, shi yana kallo aka yi. Wala khalqa anfusihim, ko kuma ya ce a'a shi lokacin da ake halittarsa shi yana kallo aka yi masa hannu, aka yi masa ƙafa, aka yi masa kai, duk zuƙi ta mallan mutum bai sai faɗi wannan ba. To ko da ma ɗan da ka haifa baka isa ka ce gaban idanka aka yi masa kaza aka yi masa kaza ba, kai dai kawai kai ne sababin zuwansa duniya. Ya aka yi, ya aka yi, hatta cewa daga mani zuwa gudan jini zuwa tsoka zuwa kaza, ba wanda yake iya gani a cikin mu. Allah ne ba mu labari, labari na gaskiya. Amma in ba don haka ba, ban isa in sani ko ka isa ka sani daga wani hali zuwa wani hali zuwa wani hali aka so halittar dan adam ba. To kaga a can da Allah ke ta ma ashhadtuhum, ban halarto da su ba lokacin da aka yi. To ko kuma a'a wahum shahidun, su sun gamsu da wata shaida, ma'ana su masu shaida ne. Akwai abin da ba gabanka aka yi ba, amma za ka iya ba da shaida cewa tabbas kaza haka ne, tabbas kaza ɗin nan ya faru. Saboda me? Saboda wanda ya baka labari sahihi ne, ka tabbatar ba zai maka ƙarya ba. To yanzu a ɗayan biyun wanne ne aka yi? Ko ɗaya ba a yi ba. Na farko ba a halicci mala'iku a gabansu ba, ballantana masu shaida 'ya'ya mata ne ko 'ya'ya maza. Sannan wani labari sahihi daga Allah Ko daga waɗansu wanda suke amintattu bai zo masu ba cewa mala'iku an halice su a matsayin ‘ya'ya mata. To sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa ala innahum min ifkihim la yaqulun. Ku saurara, su daga cikin kiran ƙaryarsu. Al-ifku shine aswa'ul kadhib, mafi munin ƙarya shine al-ifk. To su daga cikin kiran ƙaryarsu la yaquluna, suna cewa waladallahu, Allah ya haihu, Allah ya samu ɗa. Sai Allah ya ce wa innahum lakadibun, kuma wallahi tabbas su tatattun maƙaryata ne. A can tunda an kore cewa ba a gabansu Allah ya halittar mala'iku ba, ba a gabansu aka yi wannan ba, to ashe kenan kiran ƙarya ne da suke cewa Allah yana da ɗa, ya riƙi ɗa. Allah ke cewa kuma tabbas su ɗinnan tatattun maƙaryata ne, domin babu labari sahihi da ya zo ya faɗa musu wannan, kuma ba a yi gaba gare su ba. Sai ya ce asṭafal banati alal banin. Asalin a astafa akwai hamzatul istifham, kuma sai ta shiga a cikin hamzatul wasli, ma'ana domin istafa ne, fi'ili ne wanda yake thulathi. To galibi idan aka samu hamzatul istifham ta haɗu da hamzatul wasli, sai a shafe hamzatul wasli, sai ta tambaya ta kwafe makwafinta, kaman astakbarta am kunta min al'alin. Asalinsa a istakbarta ko kuma abin nan astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, ma'ana a istaghfarta lahum. To duk lokacin da wannan biyun suka haɗu sai a shafi hamzatul wasli, sai ta tambaya ta kwafe makwafinta. Ma'ana astafal banati alal banin, yanzu shi Allah shine ya zaɓi ‘ya'ya mata akan ‘ya'ya maza, shi da kansan ya zaɓa, ko ma'ana ku ne kuka jingina masa? Domin mun sani a cikin ayoyi da yawa Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin irin wannan ƙarairayin nasu. Allah ke cewa afa asfakum rabbukum bil banina wattakhadha min al mala'ikati inatha innakum lataquluna qawlan azima. Shin yanzu Allah zai zaɓe ku ya ba ku ‘ya'ya maza zalla, ma'ana abin da kuke so, amma shi a ce riƙe ‘ya'ya mata wanda kuke ɗauka koma da baya? Allah yake cewa innakum lataquluna qawlan azima, lalle kuna faɗin magana wacce take ainihin mai girman gaske. A wata ayar alakumuz zakaru wala wal untha tilka idan qismatun dhiza. Shin yanzu ku ne kuke da 'ya'ya maza, shi kuma Allah yana da 'ya'ya mata? Allah ce wannan rabo ne na zalunci. Duk lokacin da zaka raba ka ce kuma kai zaka so ma ɗauka, to akwai wata a ƙasa. Ka raba kuma kai zaka yi wuf ka so ma ɗauka. To ko dai idan a zahiri ana ganin abubuwan nan iri ɗaya ne, to kila ka binne wani abu mai fa'ida ƙarƙashin rabon da kai kake so ka ɗauka. Ko kuma kila idan a cikin duhu ne, to dama an ce wai a haska a gana mai rabo ya ce ku tsaya nan ga ƙara maku, ma'ana kenan akwai wani abin da ya yi a ɓoye. To saboda haka wannan shine ainihin abin da suka yi, shine Allah ke ta asqafal banati alal bani. Yanzu kenan Allah za a ce ya zaɓi ‘ya'ya mata akan ‘ya'ya maza. Malakum kaifa tahkumun, me ya same ku kuma ya kuke irin wannan hukunci? Malamai suka ce anan istifhami ne guda biyu. Ma'ana in ka ce malaka, kalau ko kake, me ya same ka, shin a halin hankali kake ko a halin hauka? Wannan tambaya ce gaba ta farko. Sannan kuma kaifa tahkumun, kuma ya kuke irin wannan hukunci? Ma'ana a fara bincika shin kwakwalansu kalau suke kuwa? To idan an tabbata kwakwalansu kalau suke, to kuma me yasa suke irin wannan hukuncin? Ma'ana mai hankali dai bai kamata irin wannan hukuncin ba. Akalla idan mutum mai hankali ne mai natsuwa, aka ce ko ku uku ko ku huɗu ko ku kaza, to idan kai rabo fara bari mutum ɗaya biyu su ɗauka sannan kai ka ɗauka. Amma a ce kai za ka yi rabo kuma kai za ka so mazaɓa, to wannan akwai alaman da ya ce ko kwakwalwarka ba daidai take ba, ko kuma ba a yi adalci ainihin asali ma a cikin rabon ba. Sai yake cewa afala tadhakkarun ko tadhakkarun. Al-Imam Hamza da al-Imam Al-Kisa'i da Hafsu su uku a cikin Qurra'us Sab'a da kuma Khalaful Ashir a cikin cikon uku da za su cika 10, to sun karanta tadhakkarun, asalinsa ta tadhakkarun.
To su kuma jumhurin malamai sun ce tadhakkarun, suka yi idgamin ta'un ta biyu a cikin zalun. Afala tadhakkarun, me yasa ba kwa wa'azantuwa? Ma'ana yanzu tunda na farko sun faɗi cewa eh wannan shine aqidarsu, sannan an tambayi dalilai babu dalili, to ya kamata kuma in baka da dalili shikenan sai ka karɓi kuma abin da za a faɗa maka na gaskiya. Ka yadda kai ka ga musu kaza shine aqidarka, to an tambaye ka me dalili, baka da dalili, to ya kamata idan an zo maka da dalilin to kuma ya kamata ainihin ka karɓa. Sai ke cewa am lakum sultanun mubin, to ko kuna da wata hujja mabayyaniya. Ma'ana idan ya zamo cewa ba a gaban ku aka yi ba, sannan kuma wannan abu haka yake a cikin kwakwalenku, to wata hujja gare ku mabayyaniya, ma'ana wadda za ta tabbatar da wannan abin da kuke da'awa. Kun ce ba ku gani ba, kuma wannan shine aqidar ku, to menene ya zama hujja da ta gamsar da ku kuka ɗauki wannan a matsayin aqida? Sai ce fa'tu bi kitabikum in kuntum sadiqin, to ku zo da naku littafin, ma'ana wanda yake ɗauke da gaskiyar wannan in kun kasance ainihin masu gaskiya. Kenan wannan ayoyi suna nuna mana ashe duk wani abu da za ka riƙa a matsayin aƙida, da za ka riƙa a matsayin addini, to dole ne ya zamo kana da dahir, dole ne ya zamo cewa kana da tabbacin wannan. Za ka ga al'ummar Larabawa hatta a cikin jahiliyarsu ba su yadda su karɓi wani abu haka nan da raguwar hujja ba. Ku duba ba kawai da ya zo wajen manzon Allah sallam, ya zo yake cewa ya ma'aikin Allah, ko ya ce ya Muhammad. Manzo alaihi salatu wasalam ya amsa, ya ce yanzu gaskiya ne da gaske Allah shi ya aiko ka? Ya ce tabbas Allah shi ya aiko ni. Sai ce to ina haɗa ka da Allahn da ka ce ya aiko ka, shi ɗin shi ce mu yi sallah. Ma'ana yanzu tukun ya yadda cewa ya tabbata Allah ne ya aiko shi. Ya ce eh, to ina haɗa ka da Allah da ya aiko ka, shi ne ce mu yi sallah? Ya ce shi ne. To haka ya bi duk shika-shikan musulunci, to ina haɗa ka da Allahn da ka ce ya aiko kuma shi ce mu yi zakka. Sai da ya yi wannan keke da keken, manzo Allah ya tabbatar masa haka ne, sai ce to shikenan ya gamsu zai yi iya su kuma ba zai ƙara komai akai ba. To kaga haka ake so ka zama wayayye ta fuskan addini. Yanzu wani za a ga cewa wayayye ne ta fuskar duniyarsa, amma ba gidaje ne ta fuskar addini. Ma'ana duk abin da ya shafi rayuwa ta duniya komai sai an yi masa keke da keke. Idan kuɗi ka ce ka saka masa a banki, ya ce to ban ji alat ba, kawo taila cewa ka saka, ma'ana kada ka cuce shi, ya tabbatar da cewa ka saka. To amma idan addini ne, ai in malam in dai wani ne shikenan ba komai, na yadda. To ya kai kasancewa gaskiya yake, me yasa ba za ka irin wancan keke da keken ba yadda kai a duniya ka akan harka addinin ka? Addini shine min babi aula kai keke da keke domin kada ka kama kafar wala. To shi yasa kullum abin da ake cewa qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ashe kenan hujja kullum ita ce addini, ba wai ko an yi shekaru ana yi ba, ko an daɗe ana yi, ko kuma ai dan suwa ne suwa ne sun yi. Inda shekaru ne ana yi, to sai a ce addinin shedan ai shi da daɗan addini, domin addinin shedan ya rigayi wato ainihin addinin musulunci zuwa. Addinin shedan shine kafirci. Tun kafin a aiko annabi Adam ainihin ya zamo ya fanɗare, daga halitta annabi Adam shaidan ya zamo ya fanɗare, ya ɗauki tasa turbar. To da inda a ce an daɗe ana yi, sai a ce to addinin shaidan shi ke da shi fi dacewa, domin shine tsohon addini. To ashe kenan hujja kullum ita ce addini, ba sabo ko wasu abubuwan al'adu na yau da kullum ba. A nan a cikin tafsiri, mai tafsiri yake cewa thumma Aqaba ta'ala an durusi sura, sannan Allah subhanahu wata'ala sai ya taqibi dangane da darussan da wannan sura ta zo da shi, bi taqibatin qayyima, da taqibobi wanda suke masu daraja, lil irshadati, domin shiryawa. Faqala, sai ce fastaftihim, ka nemi fatawarsu, ma'ana istakhbir al-kuffara, ka nemi ƙarin bayani daga wajen kafirai, taubihan, domin zargi, lahum, gare su. Ali rabbikal banatu, shin yanzu ga Ubangijinka ‘ya'ya mata suke, bi za'amihim, ta hanyar riya wasu, annal mala'ikata banatullah, cewa wai mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah, wala humul banun, kuma gare su ‘ya'ya maza suke, fayaktasuna bil asna, Sai zama su ne suka keɓantu da abu mafi ɗaukaka. Am khalaqanal mala'ikata, ko mun halicci mala'iku inathan a matsayin 'ya'ya mata, wa hum shahiduna, alhali su suna halarce khalqana a wajen wannan halitta tamu, fa yaquluna zalika, har suke samun damar faɗan haka. Allah sai ce ala, ku saurara, innahum, tabbasu, min ifkihim, daga kiran ƙaryarsu, shine kadhibihim, daga ƙaryarsu, la yaquluna, tabbas suna cewa waladallahu, Allah ya riki da, ya haifi da, bi qaulihim, ta hanyar faɗarsu da suke cewa al mala'ikatu banatullah, wai mala'iku 'ya'ya mata ne na Allah. Allah sai ce wa innahum lakadhibun, kuma tabbas su maƙaryata ne fihi, a cikin wannan da'awa. Yace astafa, mai tafsiri ce bi fatihil hamzati lil istifham, wato ana yi ma alhamza fataha domin tambaya. Wastuguniya biha, kuma sai aka wadatu da ita wannan alhamza ta tambaya, an hamzatul wasli, daga alhamza ta sadarwa, fa hudhifat, sai aka goge ta. Ai ikhtar albanat, yanzu zai yiwu a ce Allah ya zabi 'ya'ya mata albanin akan 'ya'ya maza? Malakum, me ke tattare da ku? Kaifa tahkumun, me yasa kuke irin wannan hukunci? Hadhal hukmul fasid, wannan hukunci wanda yake batacce. Afala tadhakkarun, me yasa ba kwa wa'azantuwa? Yace bi idgami ta'i fi dhali, an karanta da shigar da ta'un a cikin dalun, shine annahu subhanahu wata'ala munazzahun anil waladi, ai abin da ake nufi Allah abin tsarkakewa ne daga barin da. Am lakum sultanun mubin, koko kuna da wata hujja wacce take mabayyaniya, shi ne ce hujjatun wadiha, wata hujja a qarara, anna lillahi waladan, cewa wai Allah yana da da. Sai ce fa'tu bi kitabikum, to ku zo da littafin ku, in kana lakum kitabun, in har kuna da wani littafi, alama hakamtum bihi, akan abin da kuka yi hukunci da shi, min hadha, na daga wancananka, in kuntum sadiqin, in kun kasance magaskata, fi qaulikum zalika, a cikin wannan magana taku. Sai ce hadha raddun ala man kana ya'budu mala'ika, to wannan ya zamo mai da martani daga cikin wato akan wanda suke bauta mala'iku min al-arabi, daga cikin ainihin larabawa. Sai Allah subhanahu wataala kuma ya ce
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون. إلا عباد الله المخلصين. فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين. إلا من هو صال الجحيم. وما منا إلا له مقام معلوم. وإنا لنحن الصافون. وإنا لنحن المسبحون. وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da hikaito mana irin miyagun aƙidun mushrikan larabawa na wannan lokaci da wanda suka yi kama da su. Ya ce waje alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, sai suka sanya wata dangantaka tsakanin Allah da aljanu. Walaƙad alimatil jinnatu, kuma tabbasu aljannu suna sane, innahum lamuhdarun, su ababan halartarwa ne. Subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah daga barin abin da suke sifantawa. Illa ibadallahi almukhlasin, face sai dai bayin Allah wanda suke nagartattu. Yace fa innakum wama ta'budun, tabbas ku da abin da kuke bautata mawa, ma antum alaihi bifatinin, ba ku zamo masu iya fitinar su ko halakar da su ba.
Illa man huwa salil jahim, sai wanda ya kasance mai konuwa da wutar jahim. Sai ce wa ma minna, babu wani daga cikinmu, illa lahu maqamun ma'lum, face yana da wani matsayi wanda yake sananne. Wa inna lanahnu safun, tabbas mu ɗin nan, tabbas mu ne masu jerawa sahu sahu. Wa inna lanahnu musabbihun, kuma tabbas mu ɗin nan mu ne masu yin tasbihi. Wa in kanu la yaqulun, tabbas sun kasance suna faɗa, law anna indana dhikran min al-awwalin, da a ce a wajen mu ambato irin na mutanen farko yake, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zamo daga cikin bayin Allah zababbu. Fa kafaru bi, sai suka kafirce da shi, fa sawfa ya'lamun, da sannu za su sani. To wannan ayoyi kamar yadda muka ji, Allah subhanahu wata'ala yana cikin bayanin mugunyar aƙida ta mushrikan Larabawa na danganta wa Allah subhanahu wata'ala ‘ya'ya mata, sai ya ciratu zuwa ga wata bakar aƙidar tasu, ya ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, sai suka sanya wata dangantaka tsakanin Allah subhanahu wata'ala da kuma ainihin aljanu. Wannan gabar malamai sun yi saɓani dangane da me ake nufi da aljanna. Wasu suka ce aljanu ake nufi kamar yadda muka ambata, wasu kuma suka ce a aljanna ana nufin mala'iku, domin kalma ta aljin, jinun, jimun da kuma nunun guda biyu, suka ce mushtaqqun min al-ijtinan. Al-ijtinan shine al-istitar, duk abin da ya zamo ya boyu, to Larabawa suna jingina masa wannan kalma ta aljin. Kun ga shi ya sanya ake kiran lambu suna aljanna, saboda lambu yana lulluɓe da bishiyoyi masu inuwoyi. Mutum mahaukaci a ce da shi almajnun, domin junna aqaluhu, sutura aqaluhu, an riga an rufe hankalinsa baya fahimta. Shi yasa jinjiri ake ce da shi aljanin, domin yana ɓoye ainihin a cikin mahaifa. Ka shi yasa garkuwa ma suke cewa aljunna, garkuwa, domin tana kare mutum ta ɓoye shi daga sara ko suka ko abin da ya kama da haka. Ma'ana Larabawa duk wani abu da yake ɓoye za su ainihin kawo masa wannan kalma. To sai wasu malamai suka ce a nan abin da ake nufi waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, sun kulla alaƙar dangantaka tsakanin Allah subhanahu wata'ala da mala'iku. Wata irin kulla alaƙa? Suka ce abin da ake nufi a nan, saboda suna bautata wa mala'iku kamar yadda ake bautata wa Allah. Kenan suna nufin yadda Allah ya cancanci bauta, mala'iku ma sun cancanci bauta, kenan kamar sun kulla alaƙa a tsakaninsu. Wasu suka ce a'a, abin da suke nufi cewa mala'iku jinsi ne na daga Allah. To sai suka ce wannan ra'ayin idan an tafi a kansa ya zama tikirari ga abin da muka faɗa can baya, cewa sun yi da'awar mala'iku ‘ya'ya mata ne a wajen Allah. To saboda haka sai dai ya zama wannan ma'anar sun kulla alaƙa tsakanin Allah da mala'iku ta fuskan cewa Allah ya cancanci bauta, mala'iku ma sun cancanci bauta. Wasu suka ce a'a, abin da ake nufi wa ja'alu bainahu wa bainal jannati nasaba, sun kulla alaƙa tsakanin Allah subhanahu wata'ala da aljanu. To nan ma yana da fuska biyu. Ko dai fuska ta farko, yadda suke ganin Allah ya cancanci bauta, to aljanu ma sun cancanci bauta, domin da yawan su suna bautata ma ainihin aljanu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ayoyi gaba ayoyin Qur'ani da yawa na nuna cewa mushrikan Qurayshawa suna ainihin bautata ma aljanu, kamar yadda a cikin suratul Qul uhiya Allah subhanahu wataala ya ambata cewa da yawa in suka zo ma hatta wuri sai su ce na'udhu min ra'isi hadhal wadi min sharri sufahaihi, muna neman tsarin shugaban wannan kwarin, wannan ainihin wurin daga sharrin wawayen mabiyansa. To da yawa suna bautata ma aljanu. To kenan da suke ga Allah ya cancanci bauta, aljanu ma sun cancanci bauta, kenan sun kulla alaka tsakanin Allah da aljanu. Ko kuma ma'ana ta biyu, kamar yadda mai tafsiri zai ambata, sai suke cewa ai ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, ita barna dan dai an ba da damar hikayarta, da wata kalma ma bai halatta ainihin a faɗa ba. Sai suke cewa ai Allah ya nemi aure a wajen aljanu, Saboda haka sai aka duba zaɓaɓɓun matan ciki sai aka aura masa. Saboda haka daga nan sai aka haifi mala'iku. To saboda haka kenan sun ƙulla alaƙan surukuntaka wato tsakanin aljanu da Allah ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, shine abin da malamai suka ambata. Sai ce walaqad alimatil jinnatu innahum lamuhdarun. To idan mun ɗauki ma'ana ta farko cewa mala'iku ake nufi da aljanna a nan, to sai a ce walaqad alimatil jinnatu, to su mala'iku sun sani innahum su waɗannan mushrikan qurayshawan masu wannan da'awan lamuhdarun, ababan halartarwa ne ainihin a cikin azaba. To kenan sai ya zamo hum ana nufin su mushrikan qurayshawa. Ko kuma idan mun ce ma'ana ta biyu aljanu ake nufi, to walaqad alimatil jinnatu, su aljannun suna sane, nan kuma zai iya ɗaukar ma'ana biyu, innahum su waɗannan mushrikan qurayshawa masu wannan da'awa lamuhdarun, ababan halartarwa ne a cikin azaba. Ko kuma innahum su kankin kansu su mushrikan aljanun su kansu sun san cewa ababan tarawa ne ainihin a cikin azaba. Ina fata mun gane, duk dai wannan malaman tafsiri sun ambata. Allah sai yake cewa subhanallahi amma yasifun. Malamai suka ce saboda munin abun, ita wannan illa ibadallahi istithna'i ne daga lamuhdarun, to amma saboda munin maganar sai da Allah ya kawo tsarkake kansa kafin ma istithna'in. Domin inda takadirin da aka ce innahum lamuhdarun sai a ce illa ibadallahi almukhlasin, su ababan harsawan a cikin azaba sai dai bayin Allah nagartattu wanda suka bi Allah a cikin aljanu, su wannan ba za a azabtar da su ba. To amma saboda munin waccan da'awar Allah sai da ya so mu tsarkake kansa, ya ce subhanallahi amma yasifun, tsarki ya tabbata ga Allah daga barin abin da suke sifantawa, ko dai na jingina surukuntaka tsakanin Allah da aljanu wal iyadu billah, ko kuma danganta ma Allah mala'iku a matsayin 'ya'ya mata, ko kuma ganin cancantan a bautata wa mala'iku ko a bauta wa aljanu kamar yadda ya halatta a bauta ma Allah. To duk dai Allah ya tsarkake kansa daga ainihin wannan, Allah ya nisanta kansa daga wannan mummunan abu. Sai ya ce fa innakum wama ta'budun, tabbas ku da abin da kuke bautata mawa, ma'ana da ku da aljanu da kuke bautata mawa, ko kuma in mun ce masu bautan mala'iku, to da ku da mala'iku da kuke bautata mawa, sai dai a nan abin da malamai suka rinjayar wa mata abudun ana nufin gumaka da suke bautata mawa. Wannan shine abin da malamai suka fi rinjayarwa. Ma antum alaihi bifatinin, ba ku zamo masu fitinar wani ku ja shi zuwa ga bautar gumaka ba. In mun ce bautar gumaka ake nufi, ma'ana duk ƙoƙarinku, duk iya maganarku, duk gwanancewarku da makirci, ba ku isa ku fitini wani wanda Allah ya yi nufin tsira gare shi, ku ja shi zuwa ga bautar gumaka ko bautar mala'iku ko bautar aljanu ba. Wannan ya yi kama da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Wanda suke tafiya akan yin sihiri da koya wa mutane sihiri ba su isa su cutar da wani ba ta hanyar sihiri sai da izinin Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana kenan wannan ayat tana nuna mutum batacce duk batansa, to idan Allah ya sa akwai wanda yake shiryayye a cikin 'ya'yansa ko a cikin matansa ko a cikin abokanansa, to ba zai iya zamar da kafarsa ya halakar da shi ba. Kuma wannan shine waƙi'i. Idan muka duba matar Fir'auna tana aljanna, duk da kangarar Fir'auna da tsabagen kafircinsa da fitsararsa, tunda yayi da'awar allantaka, yayi da'awar rububiyya kuma ita allantaka, ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Di wannan da'awa, amma kuma matarsa tana cikin aljanna. Sannan kamar yadda bayanai suka gabata, wa'insu daga cikin manya-manyan kafiran Qurayshawa irin su Abu Jahal, ga sunan ‘ya'yansu ainihin musulmi ne, irin su Asibin Wa'il, duk wannan guma-guman arna ne daga cikin mashirkan Qurayshawa, kuma ‘ya'yansu ainihin a matsayin sahabbai. To wannan shine abin da wa'insu malamai suka ambata cewa ma antum alaihi bifatinin, ku ba ku isa ku fitini wani ya zamo kun ja shi zuwa ga bautar gumaka ba saboda iya magana ko saboda makirci. Sai ki cewa illa man huwa salil jahim, sai dai wanda ya kasance dama can Zai ƙonu da wutar jahim. Ma'ana duk wanda Allah bai rubuto masa rabo ba, to za ku iya jansa, za ku iya yaudararsa, za ku iya zamar da kafar sai ya kasance a cikin irin bautar da kuke yi. Allah subhanahu wata'ala sai ya kawo mana kuma ainihin wato abin da ya shafi matsala akan mala'iku, ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Wannan malamai suka ce mala'ika Jibril shi ne yake faɗa wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ainihin wannan. Wala Allah lokacin da manzo alaihi salatu wasalam yayi mi'raji ya ga mala'iku ga suna ainihin kala-kala da dangin bauta daban-daban da suke yi da ma irin sinfi na mala'iku daban-daban. To shi ne mala'ika Jibril alaihi salam sai ke ba manzo alaihi salatu wasalam labari, ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. To wannan maqamun ma'lum shi ma malaman tafsiri sun yi masa fassarori guda biyu. Suka ce ko dai ana nufin maqamun ma'lum, babu wani daga cikin mala'iku face yana da wani matsayi na daraja sananne wanda ba zai tsallake wannan matsayin ba. Ma'ana kowanne mala'ika akwai daraja da matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Wa'insu sun fi wa'insu matsayi, wa'insu sun fi wa'insu daraja a wajen Allah. Babu wanda zai iya tsallakawa ya wuce huruminsa ya je hurumin da yake na waninsa. Ma'ana kowa yana nan a iya gejinsa. Wannan kuma yana nuna mana haka mala'iku suke a cikin tsarinsu. Ku duba lokacin hadithin mi'raji, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama lokacin da aka aiko mala'ika Jibril ya tafi da shi zuwa ainihin mi'raji, tunda suka zo sama ta farko mala'ika Jibril ya kwankwasa. Kun ga mala'iku suka ce da shi wane ne kai? Ya ce Jibrilu ne. Suka ce tare da wa? Ya ce tare da manzo alaihi wasalam. Suka ce aika masa aka yi cewa ya zo? Sai da mala'ika Jibrilu ya faɗi wannan sannan suka buɗe. Ba su isa su yi gaban kansu ba su ce to ai tun da mala'ika Jibrilu ne kuma tare da manzan Allah, ai ba sa bukatan wasu an ce wani su buɗe, kawai su ma buɗe su shigo. A'a, sai da suka bi wannan ka'idodin, don haka aka ba su, ba su tsallaka ba. Haka aka yi a sama ta biyu har ya zuwa ainihin sama ta bakwai. To wasu kuma suka ce abin da ake nufi da makamin ma'lum shine wuri da za su tsaya su yi bautar Allah. Kowa akwai inda aka ajiye shi a nan zai yi bautar Allah, ba zai tsallaka zuwa wani wurin ba. Suka ce wannan ya dace da hadisi ingantacce wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake cewa sama ta nisa, kuma ya dace sama ta nisa, domin babu wani wuri a cikin sama. A wani hadisi babu wuri wanda ya kai faɗin yatsa huɗu, a wata riwaya wuri wanda yake kaman ɗani ɗaya, a wata riwaya inda ƙafa za ta tsaya. Babu wannan wurin sai ka samu mala'ika ko dai yayi sujuda ko wani yayi ruku'u ko wani yana ci gaba da tsarkake Allah subhanahu wataala. Ma'ana duk sama ɗin nan tsawonta da faɗinta babu masaka tsinke fati sai ka samu mala'iku, wasu na sujuda, wasu na ruku'u, wasu suna kaza, wasu suna kaza. Ma'ana duk dai bautar Allah suke. Shi yasa Allah ke cewa yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Mala'iku suna tsarkake Allah dare da rana ba sa yankewa, ba lokaci. Shi yasa mala'iku malamai suke cewa ba sa ci, ba sa sha, ba sa gajiya, tunda Allah ke cewa la yafturun. Inda za su yanke su je hutu su dan yi bacci ko su ci abinci, to ai da sun yanke. To Allah kuke cewa ba sa yankewa. Ma'ana yadda ka san rana fitar da faduwar ta kullum ba ta yankewa, haka nan mala'iku suke ta fuskan ainihin bauta. To wasu suka ce wannan shine abin da ake nufi da maqamun ma'lum, ma'ana kowanne yana da matsayi sananne. Mala'ikun sama ta ɗaya ba su isa su tsallaka su ce mu mun gaji da sama ta ɗaya ba, za mu je sama ta biyu domin mu yi bauta. Haka nan na sama ta biyu ba za su ce za mu je mu gano mai ake ainihin sama ta uku ba, mu je can mu yi bauta. A'a, kowa inda aka ajiye shi ainihin a nan yake tsayawa. Suka ce wa inna la nahnu safun, kuma mu ɗin nan tabbas mu ne masu yin sahu sahu. Mun ambata tun a farkon sura inda Allah ce wa saffati saffa, wasu suka ce mala'iku ne ake yin rantsuwa da su. Mun ambata a farkon wannan sura manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce wa sahabbai, me yasa ba za ku yi sahu kaman yanda mala'iku suke yin sahu ba?
Suka tambaye shi ya mala'iku suke yin sahu, ya ce ai suna cike layin farko sannan na biyu, haka suke jerewa ainihin a wajen ubangijinsu. Malamai suke cewa duk al'umma da Allah ya a ban ƙasa babu wanda Allah ya ba su wannan khasiyya in ka cire mala'iku sai al'umman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Mu kaɗai ne Allah ya ba wannan khasiyya, ma'ana mu ne muke da tsari na jerawa a lokacin sallah. Duk wata bauta ka je ka gano da idonka ko ka karanta littattafan, duk wata bauta da ake sai dai a hargitse, a yi ta surutu, ƙila wani ma baya jin na wani, tausa suke ta wuridin kwaɗi, ba wanda yake jin na wani. To amma za ka ga wato tsarin musulunci shine addini mai tsari, kaga an jera rankam kuma ga wani a gaba, ba dan ya fi su matsayi a wajen Allah ba, ba dan kaza ba, a haka tsarin bautar yake, sai ya duka sannan a duka, sai ya dago sannan a dago, mato gwanin sha'awa in ka kalli ainihin tsari na addinin musulunci. To malamai suka ce in ban da mala'iku to mu kadai Allah subhanahu wataala ya ba wannan matsayi, mu ne muke da wannan bauta ainihin wadda ake yin sallah a cikin tsari, a cikin natsuwa, a cikin kyakkyawar kamala. Suka ce wa inna la nahnu musabbihun, kuma tabbas mu ɗin nan mu ne wanda suke masu tsarkake Allah subhanahu wata'ala. Wasu suka ce musabbihun shine musallun, kamar yadda muka ambata a jiya, ana kiran sallah da suna at-tasbih. Ko dai wa inna lanahnu musabbihun, lalle mu ɗin nan mu ne masu tasbihi, ko kuma mu ne ainihin masu sallah. Ma'ana kaman wannan yana nuna cewa bautar mala'iku kaman ita ce ma kan gaba a wajen bautar ‘yan adam, domin suka ce a nan an kawo wato wa inna la nahnu, tabbas mu wallahi mu ne almusabbihun. Ma'ana kaman dai a ce bautar mala'iku ta fi bautar duk sauran halittu. Me yasa aka nuna haka? Domin duk wata bauta, musamman idan ka ɗauki tamu ta ‘yan adam, tana cike da tawaya, tana cike da rauni. Yanzu inda za ka zo ka ce wani ya ɗaga hannu a cikin masallacin nan, don Allah wane ne ya san cewa ya jera kwana 40 sallar jam'i ba ta kubuce masa ba? Sallar jam'i guda biyar. Wane ne a nan cikin masallacin zai ɗaga hannu ya ce a kwana 40 bai taɓa rasa sallar jam'i ba, kuma sannan ma ya yi a sunan rawatib? Ba da zai ainihin za a sami 50 dai ƙila a nan. In dai an samu 50 ne, ina zaton an samu da yawa. To shi kenan an samu 50 sun yi sallar jami'in mace ainihin an sami duka ma 100% kowa yanzu a masallacin nan a cikin kwana 40 ya samu sallar jami'i bai misin ba. To don Allah a cikin sallolin kwana 40 ɗin nan, kana jin za ka samu sallah 40 wadda daga farko har ƙarshe baka tuna wani abu na duniya ba? Kawai Allah ne a cikin zuciyarka daga kabbara har ma zuwa sallamewa, baka tuno kasuwarka ba, baka tuno ma'aikatarka, baka tuno komai ba. Don Allah wai zai daga hannu ya ce sallolin wunin yau ba kawai a ce duk da abin da gaskiya ina jin da ya to sai dai ko su malam Sha'ibu, eh, tun da su ne limamai, amma dai iri na gaskiya to zai yi wahala. To kenan ashe kaga bautanmu tana cike da ainihin hayaniya da kwashe-kwashe. Je kama an yi sallar jami'in an yi, to amma Allah shi ya sanya sallar ta kasance. Shin sallar ce sahihiya ko kuma hoton sallah? Ka san akwai sallah akwai hoton sallah. Eh, ƙwarai da gaske, yadda ka san dan adam mai tafiya da hoton dan adam, haka sallolin mu suke wallahi. Shi yasa hadisi yake cewa mutane za su yi sallah wani baya da komai sai kashi 1 kan 10, wani ya samu rabi, wani ma wallahi ya tashi zero. Kawai dai ya zo masallaci yana jin na sauke farali, eh ka sauke farali, to amma kuma an karɓa ko ba karɓa ba, kaga wannan shine wani abu daban. To wasu suka ce wannan shine bautar dan adam, kuma sannan bauta ce mu'akkata. Yanzu in mun kalli rayuwarmu, kafin ka balaga ka fara yin salloli sosai sosai, akalla yanzu ka samu shekara 15 kana shiririta, sallar wata kuɗi wata bashi kafin ka balaga. To sannan lokacin da ka soma sallar kuma kana yi kana yi kana yi, to kuma za ka je tsufa in Allah tsawaita shekarunka, ya zan baka iya fitowa masallacin. Wani ta samu sunan rawatib ta ainihin ba za ta samu ba. Sannan ita kuma wajen iyaye mata a yi salloli wani lokaci, wani lokaci jina al'ada gita ba a yi sallolin ba, haka dai haka dai. To su kuma mala'iku ba haka suke ba. Tun kafin mu zo duniya ko ma kakannin kakannin mala'iku suke ibada, kuma babu lokacin da za a ce za su daina. To ashe kenan sun cancanci su daki ƙirji su ce wa inna la nahnul musabbihun, kuma mu ɗin nan mu ne masu tsarkake Allah.
Kuma mu ɗin nan mu ne masu yawan salloli, sallar da babu tangarda, babu soshe-soshe, a samu almunkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu a cikin sallolin mu. Haka sallolin suke akar bakum Allah, ka gani? To su kuma sallai babu halarto da wani abu face sai girman Allah. Wani daga cikin malamai yake cewa kuma duk da wannan bautar da mala'iku za su yi, idan alkiyama ta tsaya za su yi ma Allah jinjina su ce ma abadnaka haƙƙa ibadatik, ya Allah ba mu bautata maka irin yadda ya kamata a bauta maka ba. Allahu akbar. To kai kuma kana jin cewa tunda na samu salloli 5 a sati, da za a ce za a gafarta ma wani a satin, to ina jin ni ne lamba farko. A je maganar mala'iku, ɗauki irin su Sa'id bin Musayyib da sauran tabi'ai, akwai wanda yake cewa ya yi shekara 40 bai taɓa misin ɗin sallar jami'i ba a shekara 40. Bawan Allah, ba fa sati 40 ko kwana 40 ba, shekara 40 a ce mutum bai yi misin ɗin sallar jam'i ba. Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, kai ka san kai da shi ba ɗaya ba ne. Wani daga cikin tabi'in Sa'id bin Musayyib ya ce kuma a cikin shekara 40 ɗin sai da aka yi shekara 25 bai taɓa ganin ƙeyar wani ba sai ta liman. A cikin shekara 25, ma'ana shi yana sahun farko. Kai kuma don Allah ya zaka kirge cewa samun sahun farko a cikin watan Ramadana kawai sau nawa ka samu? Sai a hankali. Wallahi shi yasa ƴan uwa kawai sai dai mu ce gufarana ka rabbana wa ilaikal masir, Allah ka gafarta mana ba don halin mu ba. Me muke da shi wanda zaka ce ka tantance rahamar Allah? Wallahi sai dai tsagwaran jin kan Allah da tausayin sa. Amma wallahi kai kanka ka zamo alƙali, a ce yanzu ka zo a baje ma ayyukanka, ka zama alƙalin gaskiya. Menene kai wanda kake ka cancanta Allah ya baka aljanna? Wallahi kai da kanka zaka ce kawai sai dai jin kan Allah da falalarsa. Allah subhanahu wataala ka samu dace. To saboda haka suke cewa wa inna la nahnu musabbihun, kuma tabbas mu ɗin nan mu ne masu tsarkake Allah subhanahu wataala. To dole sai dai mu tsaya a nan, saboda ita wannan gabar da za mu shigo ayoyin nan a jere kuma gaskiya suna buƙatar talili, amma dai bari mu dan karanto abubuwan a tafsiri kamar yadda muka abin nan. A nan Allah subhanahu wata'ala yake cewa, a mai tafsiri ya ce thumma qala ta'ala, sannan sai Allah ya faɗa lirraddi ala man ya Abdul jin, domin mai da martani ga wanda suke bauta ma aljanu min al-arabi daga cikin larabawa wa gairihim da waninsu. Faƙala sai Allah ke cewa waja'alu, sai suka saka, ai al-mushrikun, wato mushrikai sun sanya bainahu tsakanin Allah ta'ala maɗaukaki wa bainal jinnati da kuma tsakanin aljanu nasaban, sun sanya wata dangantaka. Wahum auladu iblis, wato su ne ‘ya'yan iblis. Qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr rahimahullahu ta'ala ya ce qala al-mushrikun, mushrikai suka ce al-mala'ikatu banatullahi ta'ala, wai mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Faƙala Abubakarin radiyallahu an, sai na Bakar sai ya ce faman ummahatuhum, to tun da kun ce ‘ya'yan Allah ne, su wane ne iyayensu mata? Kaga ba amsa. To ƙalu sai suka yi ƙarfin hali suka ce banatu sarawatil jin, ‘ya'yan manya-manyan aljanu masu daraja, ma'ana zaɓaɓɓun a ciki ka ce masu faɗa a jinsu, to wai ‘ya'yansu mata. Sai ya ce wa kaza qala Qatada wa Ibn Zaid, shi ma Qatada da Ibn Zaid duk sun hikaito wannan magana. Sai ce fan nasabu alladhi ja'aluhu bainahu ta'ala wa bainal jin, dangantakar da suka sa tsakanin Allah subhanahu wata'ala da tsakanin aljanu, sai ce al-musahara shine sarukutaka. Fa ya'budunahum bidhalika, sai suke bautata masu saboda wancananka, liyashfa'u lahum inda Allah, wai domin su masu ceto a wajen Allah. Qala Allah ta'ala, Allah sai ya faɗa raddan li za'mihim, domin mai da martani ga riya wasu albatul ta ƙarya, ya ce wa laqad alimatil jinnatu, tabbas aljanu sun sani, innahum lamuhdarun, su ma ababan halartowa ne, ma'a qa'ili zalikal qawl, tare da masu faɗan irin wannan magana za a halarto da su fil hisabi, a cikin ainihin hisabi.
Aw fin nari, ko kuma a cikin wuta, yu'azzabuna, a azabtar da su, ma'ahum, tare da su, ay yadkhuluna nara, ma'ana za su shiga wuta, ma'al ladhina yansibunahum ila Allah, tare da wanda suke dangantawa zuwa ga Allah, wa ya'budunahum bidhalik, kuma suke bautata musu saboda wancananka, wa hum raduna bihi, alhali su suna masu gamsuwa da wannan bauta. Ka kaulihi ta'ala, wannan yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wata'ala, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, cewa sai na cika wutar jahannama daga aljanu da kuma mutane ga baki ɗaya. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa subhanallahi, tsarki ya tabbata ga Allah, shine tanzihan lahu, tsarki ya tabbata gare shi, amma ya sifuna, daga barin abin da suke sifantawa, bi anna lillahi waladan, cewa wai Allah subhanahu wata'ala yana da ɗa, au zaujan, ko kuma ainihin mata. Sai ce illa ibadallahi almukhlasin, sai dai bayan Allah nagartattu, min aljinni, daga cikin aljanu, fa innahum la yadkhuluna an-nara, to su ba za su shiga wuta ba, li'annahu ta'ala akhlasahum li ibadatihi, domin Allah ya zaɓe su saboda bautarsa, fala yu'adhibuhum, saboda haka ba zai musu azaba ba. Sai ce wa lam yastathni min al-mala'ika, amma Allah bai yi togaciya a wajen maganan mala'iku ba, ya ce bi qaulihi, da fadarsa, ya ce illa ibadallahi al-mukhlasin, Allah bai yi togaciya ba, kama kana yastathni, kaman yanda ya kasance yana yin togaciya ba da zikirin umami, wato bayan ambatan al'ummatai alhalika wanda suke ainihin halakakku, min jinsin nasi wal jinni, daga jinsin mutane da aljanu. Me yasa Allah bai yi togaciya a wajen maganan mala'iku ba? Yace li annal mala'ikata kullahum, domin mala'iku gabaki ɗayan su ma'asumuna, tsararru ne, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba ma Allah umarnin da ya masu, wa yaf'aluna ma yu'marun, suna aikata abin da Allah subhanahu wataala ya masu umarni. To nan za mu dakata saboda yanayin lokaci. Amin amin. Abinda muka yi daidai muna fata Allah shi ba mu lada, abinda muka kuskure muna fata Allah ya gafarta mana kuskuren.